Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace innal mas'alata, lalle roƙo, la tahillu, baya halatta, illa li ahadi thalathatin, sai ga ɗayan mutane uku. Rajulun tahammala hamalatan, da mutum na ɗaya kenan, mutumin da ya ɗau hamala, nauyi na wata matsala, ita ce ake mata hamala. Ka tadda wasu wane da wane suna rigima akan wani abu na dukiya, sai an biya, sai an yi kaza, sai an yi kaza, shi kuma wancan ba shi da halin da zai biya, ko ba shi ne ya ci ya kasa biya, ko kayan mutane ya bata an ce sai ya biya kuma ba halin biya, ana ta rigima da sauransu. Ce to shi kenan, ka yi haƙuri, nawa ne dukiyarka? Kaza ne. Ya to shi kenan, ƙyale shi, na ɗau nauyin biyan wannan kuɗi, ka sauraren, na ɗau nauyin wannan. Kaga wannan shi ake cewa ainihin hamala. An fahimta? Yanzu ka raba rigima tsakaninsa da wancan, cewa ƙyale wannan, ni zan biya maka wannan kuɗin, ka jira daga nan zuwa wani lokaci zan neme ka in Allah ya da kaka ƙara masa magana. Wala Allah ka yi wannan ne dan hangen fitina da zai biyo baya, ba wai dan kai ɗin maka da kuɗi ba ne. Amma in kai haka ɗin ya halatta. To da ka kashe wannan fitinar, sai ka zo kana bi kana roƙo, ka je gun wane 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 dan a taimaka ka samu waɗannan ainihin kuɗaɗen ka haɗo su. To a wannan hali ya halatta ka yi wannan. Ka yi wannan roƙo da dan maslaha, ko ba ka ba? Maslaha ta zaman lafiya, ba dan maslaha ta kashin kanka ba. To idan ka bi mutane kana ta roƙo, wannan ya ba da kaza, wannan kaza, kana hahaɗawa a har ka samu abin da ake buƙata, to wannan ba laifi kai ba, ka yi hamala kenan. Duk matsayinka, duk kaza, ya halatta. Kai shari'a ya amince ma, kaddara kana da halin, sai ka dakatar da wannan fitina, ka ɗau hamalan, ka jira ni zan neme ka nan da kwanaki kaza zan biya wannan nauyin. Da ka kashe fitinan ba dan ka kira aljihunka ka biya ba, kuma kana da shi din, sai ka je kana bi kana roƙo a gun mutane a tattaura tattaura ka samu abu nan taro da ko ka haɗa ka zo ka biya wannan. To ko hakan ka yi ma ya halatta musulunci, alhalin kana da shi din. Ba dole ne tunda ka yi haka sai aljihunka za ka biya ba, ba dole ba, ba sharaɗi ba ne. Kana da halin amma ka nemi abun wannan kaza kaza ka haɗa ka bayar, to duk kayi mai kayi hamala. To mai wannan ɗaukan nauyin matsala ɗin, to ya halatta gare shi ya yi roƙo hatta yusibuha, har sai ya samu abin da yake buƙata na wannan matsala ɗin. In 100,000 ne, in 20,000 ne, to ya halatta roƙo a gun mutane har sai ya samu abin da yake buƙata. Zai iya bayani, bayanin nan ko da ya a dunkule ba laifi ba ne. Akwai wasu damuwa da ke faruwa akan wani ɗan uwa da sauransu, muna neman agaji da taimako, shi kina dunkule bayar, ba sai ya ce wani ya ci kuɗin wani kaza, ba shi ba ne. An fahimta? To wannan kuma ne bayar ya bayar da niyyar taimakawa ne akan damuwar ɗan uwansa, ko ba ka ba? Kuma babu shakka wancan da ake bin sa a cikin damuwa yake, tunda idan bai biya ba haka ba ba ne sa za a yi ba. Kuma kilan abun nan ba ganganci ne yayi ba dama, ba damfara yayi ba, ba ƙwace yayi ba, ba yaudara yayi ba, a'a, ko bashi ne ko wani al'amari ne ta ɓaci masa, duk na iya faruwa. To a irin wannan da ake waɗannan hamala ɗin. Amma mutum ya je ya ganganci haka, wannan ai ba zai masa hamala ba. To shine hatta yusibuha, har sai ya samu wannan kuɗin da ake buƙata, thumma yumsik, sannan sai kame. Adadin da yake buƙata yana kaiwa sai tsaya, ya bar roƙo, ya bar ainihin roƙo kuma. Idan ya ɗora a kai, to a yanzu an shiga haramci shi kuma. Wa rajulun asabathu ja'ihatun, da kuma mutumin da wata musiba ta same shi, ijtahat maluhu, musibar ta auka ma dukiyarsa ne, tashi guda, ilan gobara ne ko da makamancin wannan, lokaci guda aka ainihin ya rasa ainihin abu da mallaka karkar, ba ci, ba abin da zai ci, ba abin da zai sha. To wannan shi ma fa halat lahul mas'alatu, shi ma wannan kaga ya halatta yayi roƙo. Ajiya yana da wadatarsa, to kwatsam musiba ya auka ma dukiyarsa ko gidansa, ya waye gare ba shi da komai. To a wannan ya halatta shi ma yayi roƙo hatta yusiba qiwaman min aishin, har ya samu wani abu da zai dinga ci, ya roƙa ga mutane a tara mishi abin da zai ci, to shikenan. Wa rajulun asabathu faqatun, da mutumin da talauci ya dabaibaye shi, babu ya mamaye shi, hatta yaqumu salasatun min zawi hija min qaumi, har a samu mutane uku min zawi hija, cikin masu hankali, min qaumihi, cikin mutanensu a anguwa ko a gari, a samu dattawa masu hankali sai kai, laqad asabat fulanun faqatun, kai wani fa cikin damuwa, babu nan ya kai shi a cikin matsala, ga ba koshin lafiya, ga ba aiki, ga ba kasuwanci, ga ba sana'a, ga ba abin zai ci.
A samu masu hankali guda uku a anguwa su yi wannan shaidar. To wannan shi ma wannan hali fa halat lahu mas'alatu, ya halatta shi ma yayi roƙo hatta yusiba qiwaman min aishin, har ya samu abin da shi ma ainihin zai ci. Fa ma siwahunna min al-mas'alati, fa ma siwahunna, abin da yake ba wannan ba, waɗannan da aka lissafa guda uku nan, wanda ba su ba, min al-mas'alati na roƙo, to ya qamisatu, annabi ya kai qamisa, to ka sani fa suhtun, wannan haram ne, abin da ba wannan mato haramun ne. Ya akuluhu sahibuhu, mai wannan roƙo yana cin wannan suhutan a matsayin haramun yake ci, ba halal ya ci ba. Ya je ya roƙa ba shi ya ci, ya roƙa ba shi ya ci, to ba halal ya ci ba. Kai ne ce ai an bani ne, a'a, to ai roƙa kuma yayi, roƙa yayi. Yana zaune aka zo aka bashi kyauta ko sadaka, ya halatta ya ci ko da yana da shi. Amma tun da roƙa yayi alhalin kuma bai kai matsayin da zai roƙa ba, haka yanzu haram ya ci, haramun ne wanda bai ci zai ci a matsayin haramun, ba halal a gare shi ba. Rawahu Muslim wa Abu Dawud da suka rawaito wannan hadisi, wa Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban da kuma Ibn Hibban, dukkan su baki ɗaya sun rawaito wannan hadisi.